Salatul Fati. Allah rahman rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Hatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To wato so da yawa nakan ga karatun kamar yana yin nauyi, sai in tunanin kamar ko wasu muhimman nukat za a ɗauka ana tsallakewa, sai in ga kuma wani lokacin sai in ga kowace sidira a wannan littafin kamar kowanne sidira akwai nukuda a cikinta, sai in kamar in ga karatun tsallake-tsallake an ga wata nukuda a je kanta za a fi sauri, amma kuma sai in ga shi ba haka aka tsara littafin ba. Na'am. To yana magana akan wato neman sana'a ga muridi da noma da sauran ayyuka ga baki ɗaya. To mun tsaya yanda yake cewa wayan bagi lishehi an yi ragibal fuqara, wato ya kamata ga duk wani shehi ya kwadaitar da almajiransa fi amalil hirfati, a cikin aikin sana'a, fa ya akulu minha wala yakulu bidinihim, sai su ci abinci daga wannan sana'a da suke yi, kada su ci da wato addininsu. Kamar yadda na faɗa wancan satin, maganan nan ta abinci akwai matsala a cikinta. Shi yasa zaka ga ana ibada, ana zikiri mai yawa, amma ba a ganin tasirin abu. Abin daga abincin da ake ci ne, zuciya nauyi take yi. Mutum ya je ta dabara yana samun kuɗi, yana zuba aljihunsa, yana riguna, yana yin abin hawa, to ba kai ya zaci fa a wancan layi zai samu wani abu. Waɗanda kaga mutanen Allah suna zaune sun haƙura da kuma ba fa rashin wayo ba ne, matuƙar wayo ne ma wannan, saboda sun riga sun sani da sun ɗau wancan layin babu magana, ba za a yi da su a nan ba. To shi ne abin da yake jawowa, shi yasa suke matsantawa akan sha'anin wato sana'an nan. Kar su ci da addinin. Wa taqaddama fi hadha kitabi, ya gabata a wannan littafi mun kawo anna mizanin aklika ya akhi bidinika, cewa ma'aunin cewa kana ci da addini, an tuƙaddira, wato ka gwargwaje ka gani annahu law faqatta jami'a sifatikal mahmudati, da za ka rasa duk sifofinka na yabo da ake yaba ma da su, malam ne kai, Alaramma ne kai, gwani ne kai, shehi ne kai, ana kawo hadiya. To da za ka rasa waɗannan sifofin naka, za a ci gaba da kawo maka wannan hadiyar? Idan ka rasa su, kaga kowa ya daina kula ka, to da addini kake ci. Shine abin da yake faɗa. Su mutanen Allah ko da wato ainihin dako suke yi, to sai ka ga halarar Allah ta ne musu hidima, saboda abin da suke ɗauke da shi na sirri, tare da kuma sun ɓoye shi, ba su bayyana shi ba, kuma mun ƙi gani haka da idanunmu. Lam yuɗika ahadin shay'an, wato kaga ɗaya bai baka komai ba. Fa in ƙadarta, idan kuma ka gwargwaje wato anna hafa qatta kullaha, ka rasa komai, hatta sirta fasikan, har ma mutum ya kasance za a iya cewa da shi fasiki ne. Walam yarji'u min ida'ika, har ma za a iya cewa na fasiki ne, amma masu kawo maka hadiya ba su fasa ba. To kaga sai ya ce ka gani lam ta'kul bidinika, to in ka kai wannan matsayin ne ba za a ce ka ci da addini ba. Amma in mutane suka watse suka baka saboda sun rasa abin da suke zato kana tare da shi, to hakika gaskiya to da addini kake ci. Wannan fa a wajen waliyai ne. Ya shine gaskiyar magana. Wayan bagi ice ya kamata lahu an yi allimal fuqara, ya kamata ga shehi ya koya wa almajiransa anna kulla luqmatin, Nazalat fi jawfi ahadihim, ya gaya musu duk loma ɗaya da ta faɗa cikin ɗayansu, min sadaqatin nasi, daga sadakokin mutane, wa auqafihim, da kuma wato sadakokinsu ne, waƙafinsu, tastariquhum li ashabiha, tana bautar da su ga ma'abotanta ne. Idan mutum ya zauna wani ya ɗau nauyinsa, zai ma yi wahala kaga waliyi mai haske na Allah ya zauna wani kuma ya zo ya ɗau nauyinsa, sai dai ka gan shi cewa wahala yake yi sannan ya ci abinci. Ba Allah ba ya sa wa mutane muwafaka su zo su ga waliyi mai tasowa ba babban shehi ba, kuma su ce wannan mai haske ne, bari mu ɗauki nauyinsa mu dinga bashi abin da zai ci ya sha. Dole za a gan shi yana abin da kowa yake ya ci abinci lokacin da yake hawa zai tafi wurin Ubangiji kenan. In ko kaga wani ya zo ya kula su, ya ɗau nauyinsu, to shi ma irinsu ne, a cikinsu yake, amma ba dai mutanen gari ba, saboda tsadar abin. Sai duk abin da yake aikatawa to tare da kai yake aikatawa. Shi yasa sahabbai suka yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zahaba ahlud dusuri bil ujur, suke gaya masa akan wannan, suka yi masa kuka saboda me? Suna ba su abinci su ci, kuma su je su yi sadaka, suna azumi yadda muke, suna sallah yadda muke, kuma sannan su je su yi sadaka da sauran dukiyarsu. Mu kuma ba mu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka ba? Ai tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne, hailala sadaka ce. Har wani malami yake cewa yo ai wannan dabara aka yi wa sahabbai, an musu siyasa ne, ai su ma masu kuɗin suna yi. To bai yi la'akari da fiƙihun hadisin ba ne. Shi hadisi fiƙihunsa ake dubawa, ba kawai zahirinsa ake karantawa ba. Shine da Annabi ya faɗi wannan, to ai kuma masu kuɗin sahabban ko kuma talakawan sahabban kuma su ne shugabannin sahabban. Me yasa masu kuɗin ba su fi su ba? Fiƙihun hadisin ake duba. Su ɗin da suke wannan ƙorafin kuma su suka yi wa wasu suka fi kowa ɗiba. Da ya ce duk tasbihi sadaka ne, yaushe mai kuɗi ya yi tasbihi kan yayi 100, kai ba ka yi 1000 ba, kana nan a zaune. Shi abin da Annabi yake nuna musu kenan, ya ba su dukiya su aiki da ita wajen neman yardar Allah, kai kuma ya baka lokaci da baka da kasuwar, baka da aiki, to duk lokacin da suna can ana nawa za ka siya, nawa zan siyan ma, ban siyan ma kaza ba, kai kuma nan kana nan kana tasbihi. Shine fiqhun hadisi, abin da Annabi yake nuna musu kenan. To ko da ya gaya musu wannan suka kama duk sahabban nan guda 10 da ake ci asharatul mubashirin bil janna, ai attajiri ɗaya ne ya shigo cikin su ko guda biyu. Ka gani dukkanin su talakawa ne. To saboda haka abin da yake nufi kenan. To idan mutum na ci da kai, kana tsayuwa kai kuma da sha'anin Allah, to fa ka sani kana wato kana da yana da nauyi, akwai nauyinsa a wuyanka, kana tafiya da shi ne. Dole ka yi ƙoƙari. In ba haka ba, in ya fi ka himma da ƙwazo, to in an zo rabon sai ya ɗauki fiye da naka a cikin hanyar taka ba. Kuma wannan an gani a cikin sahabban ma, attajiran da suka samu wannan sun samu da wannan dukiyar tasu ta wannan hanyar ne. Ka gani? Na'am, na'am. Sai ce suna bautar da su ga ma'abota wannan ne. Wa iza istaraqatuhum, idan wato li ashabiya, idan wannan dukiyar ta bautar da su ga masu ita, sarat mukafa'ata ashabil luqmati alaihim madlubatu. Haka yake halar Allah. Yace to biyan su, sakawa wanda ya ci da kai, kana zaune kana tilawa, ce malam zauna nan kullun sauka zaka, kuma ya kawo maka kuɗi kullun. Sai ya ce to fa za ka biya shi. Ka ji abin da ya madlubatun, ka biya shi, abin da ya faɗa kenan. Sun maƙala idza akala al-murid sadaqatin nasi wa awsahim, idan wato muridi ya ci wato sadakokin mutane da sauran abubuwa na ƙazantar dukiyarsu, wa hadayahum, da kyaututtukansu, waɗalaba an yi kafi ahum, wato sai aka nemi kuma wato ya biya su wannan aikin da suka yi masa.
Ka gani, sai ya ce ta'addala. Ka gani, shi wannan almajirin ta'addala anis sairi ila maratibil arifina. Ka gani, sai isare wofinta ga barin hawa wato darajojin wato arifai. Shi yasa su masana wato almajirai na Allah kullum sai kaga an bas ko dan uwansu ne yake da shi, sai kaga ya bas su bai kula su ba, saboda Allah yana so su taho ne su zo da ƙarfinsu su zo wurinsa, shi kuma ya tallafa musu. Su kuma ba sa ganin laifin wanda bai ba su ba, sun san dalilin da yasa kowa ya hana su. Hanyar ba ta a zo a ba su ba ce. Wayanda ake baiwa kuɗi masu neman ilimi da almajirai, amma muridai in ka ga ba a ba su kuɗi ba kar ka damu, hanyar tasu ta haka ce. Na'am. To saboda haka muridi sai ya zamanto ya kasa tafiya ya zuwa ga hanyar Ubangiji, saboda ƙoƙarinsa ne ya biya waɗanda suka taimaka masa ko suka ciyar da su, suka ciyar da shi. Falaysa lahu hiratin illa tajarruda min ad-dunya. Ka gani, ice dan haka ya zamanto duk muridi bai da zaɓi sai dai ya tuɓu ya rabu da sha'anin duniya kawai, ya bashi wassalam. Wa kana Sayyidi Ibrahim al-Matbuli, Sayyidi Ibrahim al-Matbuli ya kasance radiyallahu anhu ya ƙuli yana cewa ana ma uhibbul faqira an yanqadi'a litta'abbudi fi zawiyati. Yace ni bana son muridi ya yanke ya yanku ga yin ibada, ma'ana ya karkata gaba ɗayansa ga yin ibada a cikin zawiya au gairiha ko waninta, illa in kana lahu hirfatun, sai ya kasance yana da sana'a, sai ya kasance yana da sana'a ya taƙoma bihi, wato da yake tsayuwa da ita, ko liyalla ya taƙasama ashabul luqumati, domin kada ya rarraba aikinsa ga wayanda suka bashi abinci. Idan mutum na'am liyalla ya taƙasama ashabul luqumati, dan kai ya raba ayyukansa da wato masu abinci da suka babbashi abinci, wal hasanati, wato da kuma wato ayyukan wato wanda suka kyautata masa, sawabu tilkal a'mali, wato a biya su ladan ayyukan da suka yi man na sadaka da wato ayyukansa da yake yi, allati nasha'at min quwa tilkal luqumati, wadda wato ba dan abincin da suka bashi ya zauna yayi ibada ba, to da shi kuma wato da ba su bashi abincin ba da bai zauna yayi ibadar ba. To kaga da sai ya rasa wato abin da zai ci abinci, ba zai zauna yayi ibadar ba. Sai a ce to tunda sun baka abinci ka zauna kai ibada, to kawo wani abu daga cikin ayyukanka. Ice to sai ga an rarraba aikin muridi, inji Shehu Ibrahim al-Matbuli fa. Na'am, laula hiya ma qadara ala zalika ta'abbud, ba dan samun abincin da suka bashi ba shi ma ai da bai ci da bai ibada ba. Shi yasa muridi sai ya je wani yanki na rana ya nemi abinci, sai ya dawo wani yankin kuma ya zauna ya ci abincinsa, ba wani ne ya bashi ba, ba mai wani wato neman biyan bashi a kansa. Unzurhu. Wayan bagilil insani, ya kamata ga mutum an ya tajannaba alhirafal mazmumat. Kuma kaga ya faɗa ice wai mutum ya nesanci sana'o'i ababen zargi, shar'an ga shari'a wa ɗaba'an ga ɗabi'a da ɗabi'a. To ka gani kuma wannan abu ne da sai an tsaya an yi duba a kai. Ka gane? Sai an yi duba a kai, ma'ana kar mutum ya ji an faɗi sana'a ko tasa ce ya ce sana'arsa ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi, wa'annan sana'o'in zai wuya mai yin ya kuɓuta da algus, kawai abin da yake nufi. Yanzu aka zo aka zube ma tifar yashi aka ce ka kwashe ta za a biya ka 2,000, ka san in baka ɗebe ta ba wani algus sai ka ɗebe, ka gane? Amma zai wahala mai sai da mai a gidan mai ko mai matsa mai yayi ya tashi ko ₦50 bai samu ba, kuma wanda ba tasa ba, zai wahala. Man fetur yana daga cikin abubuwan da babu wani wuri da ake ajiye shi kan a ɗauke shi sai an yi rashin gaskiya a cikin sai da shi, tun daga wurin haƙo shi har tace shi har a matsa shi a cikin mota, kowanne in ya taɓa shi rashin gaskiya zai. To ta wannan fuskan mutum zai duba, idan ka tsarkake sana'arka To ka fita daga cikin wannan hanin da yake. Sai ya ce kasu ya gati kamar gursimeti, ma'ana maƙeran fari wanda suke ƙera zinare ko azurfa, su ne siya gaba, to ma'ana masu gursimeti kenan. Ka gani? Wasu bagati ya ce da rini, in ka ba mai rini 10,000 ka ce rina maka rigar nan, to in ya tashi siyo kayan chemical ɗin sai ya rarrage. Gashi fa ka ba ya baka ya ji 10,000, 8,000 ne za su sai chemical ɗin nan, 2,000 na wani. To sai ka samu na 6,000 zai siya, 4,000 nasa ne. Ka gane? To saboda irin wannan ne ya ƙirƙirga su, ba wai sana'o'in ne ke da aibu ba, ba a kuɓuta ne in ana yin su. Ka gane? Ce wal jazarati, da kuma wato fawa. Ka gani? Ko da sallah aka zo aka kira mai fawa fiɗa, tsakani da Allah aka zazzage buhun nan nasa da yake saka jan taɗi a ciki, nama za a gani. To haka shine abin nufi. Wal hiyakati, da kuma saƙa. In ta ma saƙa haka take, da yake yanzu an ci gaba an yi masana'antu, to kuma mutum ya je masana'antun kuma zai gani yanda ake yi. Le hadisin kaji ma ya ce saboda hadisi ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shiraru ummati, wato makaskanta al'ummata, as-sa'iguna wasabaguna. Ka gani? Yace wato masu gursumeti, makera fari, da kuma wato marina. To kuma hadisin fa sai an bi shi. Za ta iya yiwa a wannan lokacin Yahudawa da Nasara ne suke yin aikin, ko kuma a Madina a wannan lokacin makera duk ba musulmai ba ne, musamman makera fari, mutane ne da ba ruwansu da. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya faɗan wannan hadisin saboda wannan, ba wai dan sana'ar ba. Kar ka zo kai kana musulmi kuma ka ɗauka kana cikin wannan shiraru ummati. A'a, a lokacin da yake wannan maganar, shirarul ummatin su ne wa'annan mutane. Ka gani? Amma yanzu ne ya ce makaskanta al'umma na su ne makera jirgin sama da jirgin ruwa, ko ba haka ba ne? Yana nufin Turawa, kuma su ne ƙasƙantu, ma'ana ba ruwan Allah da su, kuma ba ruwan su da Allah. Shine abin da yake nufi da shiraru ummati. Duk sai an kula da irin wannan. Na'am, na'am. To sannan ya ce wa fi hadisin ahar, a cikin wani hadisin kuma ya ce shiraru ummati alhakatu, wato makaskanta al'umma na masaka. Sai ce wariya an rawaito la tu'allimu auladakum hirfataini, kar ku koya wa ƴaƴanku sana'a guda biyu. Sai ce sibaga wa jizara, wato rini da kuma wato ainihin wato fawa. Ka gani? Ay lima jubil alaihi arbabiha, kaga ya fassara saboda abin da aka sabarwa da masu yin wannan sana'ar min algishi. Kaji ba ya faɗa sabo sun saba da algus wal maɗali, da wato yin ƙwauro da tauye abu, ma'ana tsada, sai su kwashe maka abu in za su baka. In an zo za a matsa ma mai a gidan mai, sai a matse abin, sai lambar ta tafiya man baya zuba. To shine maɗali ɗin wannan ce ko wal mawa'idil ko kaziba, da kuma wato ainihin alƙawarin ƙarya, kamar teloli misali kenan, je ka dawo an jima za ka karɓa, kuma ka zo ka gani ba abin nan ba. Wa mukhalifatil nisa'i, da wato da kuma mukhalatin nisa'i, da cuɗanya da mata, wa qaswatil qalbi, da kuma ƙeƙashewar zuciya. Duk ya faɗi waɗannan ne saboda me? Saboda wato halin masu sana'ar. Amma ita sana'ar in kai zaka tsarkake ta, to haka ma ake so ka zo ka yi. Ka gani? Sai ka zo ka yi. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, akzabun nasi, mafi ƙaryar mutane, asabaguna wasawaguna, marina da kuma su gursumeti. Ma'ana wataƙila mutanen zamanin nan sun sha wuyarsu, in ka ba su abu da ƙyar zaka karɓa. Wa minhu qawluhum, yana da wato yana daga gare shi faɗar su, kulli sani'in kazzabin abuhum haddadu. Wato faɗar, wato karin magana ne, duk mai sana'a maƙaryaci to maƙeri ne babansa, maƙeri ne ubansa. Ka gani? Ka gani, je ka dawo zan ƙera maka. Lokacin maƙeran nan kowa da su, babu reza, ba abu kaza, ko me za ka yi maƙeri za ka je maka, ko da gyaran fuska ne, ina so in dinga yi da kaina, maƙeri ne zai ƙera maka.
To shine mutane suke musu wannan abin nan. Wa hadha huwa galibu, wato a wannan shine mafi rinjaye a cikin masu sana'ar. Wan nadiru, wato makaranci, ma'ana a ce ai ga wani makeri ne ko marini ne ko waye, amma yana da gaskiya, ya ce la hukuma lahu, babu hukunci wato a gare shi, babu hukunci a kansa. To wannan daidai yana magana ne akan sana'a, wato babu wani abu na sana'a da wato Shehu Tijjani bai bar almajiri ya yadda almajiri ya zauna babu sana'a ba, tunda wato ya zo a can gaba ya kawo a cikin Ifadatul Ahmadiyya, ya ce ya kawo maganar Shehu Tijjani, ya ce ruh ya miskin, ka tafi ya kai almajiri, kai wannan yaro, ta ta'allim sana'atan ma dumta sagira. Wato littafi ne da aka kawo maganganun Shehu Tijjani akan wato harfin huruful hijaiyya. Shehu Ɗayyib Sufiyani sai ya tara su kamar yadda wato Mutarul Ahadith yake, sai ya tara su a wani littafi, ba wani babba ba ne littafin. To a harfin ra'i ne ya kawo wannan magana ta Shehu Tijjani da ya ce ruh ya miskin, tashi kai almaji, ta'allam sana'atan ma dumta sagira, ka je wato ta ta'allam, ka je ka koyi sana'a in dai kai yaro ne. Sai ya ce wa za qalahu li ɗalibin, sai ya ce wannan Shehu Tijjani ya faɗa wa ɗalibi ne, ɗalibi ilimin akhadha anhu, da ya karɓi ɗariƙa a wurin Shehu Tijjani, sahabin Shehu Tijjani ne, ya karɓi wuridinsa sai ya zauna a gabansa a zawiya yana jan tarbi. Sai Shehu Tijjani ya ce masa tashi ka je ka koyi, ka je ka yi sana'a. Sai ya faɗe shi, sai ya zawa baqiya jalisan, ya zauna a gabansa, fa qala lahu qum li shugulika. Shehu sai ya ce tashi ka je ka kama aikin ka mana. Qala ma indi shugulun ana ɗalibin. Sai almajirin ne ya ce ai ni ɗalibi ne, ba ni da sana'a. Sai Shehu ya faɗi wannan maganar, ruh ya miskin, ta ta'allam sana'atan ma dumta sagira, in dai kai yaro ne ka je ka koyi sana'a. Eh, dole ka yi sana'a. Shehu Tijjani haka tsarinsa yake. Wa min adatihi radiyallahu anhu, yana daga al'adar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, an ya khussa ashabuhu, wato yana keɓance almajiran, an ya khudda ashabuhu, yana kwaɗaitar da almajiransa ala ta'allumil kitaba, wato abu sa koyan wato rubutu, liyan la yudhi'u, dan kada su tozarta zama ba su da sana'a. Sai ce ka koyi wato rubutu. Wannan rubutun wato a lokacin ba a buga littafi, duk littafi ko kamar waɗannan ne ɗalibai ne wanda sun iya rubutu. In ka je wurin abokin ka ce da Allah ba na aran wannan, sai kai maza maza sai ka kai wa irin wajen wayannan yaran, ka ce maza rubuta min wannan, nawa zan biya ka. Cikin yan kwanaki sai ga duk ya rubuce mashi, kuma ba wani bata. Ya kamar wato sana'ar wato business center yanzu kenan. Kaga dai sana'a ce duk ba ma son ta, photocopy, printing, typing ɗin nan. To a lokacin to Shehu Tijjani yana kwaɗaitawa da almajirai su koyi wannan. To kuma galibi zai ga sana'o'i ne da a zahiri mutum haka yana ganin su ba sana'o'i ne na samu ba. Don haka mutanenmu musamman Hausawa ba sa son wa'annan sana'o'in. Ba sa son wa'annan sana'o'in. To kuma sai ga galibi wanda ma ba musulmi ba sun ba su muhimmanci. To Shehu Tijjani yana kwaɗaitarwa wato ga almajirai don kada su tozarta. Ai mata hitaja ahaduhum fa yaktubu wa yabi. Duk lokacin da almajiri ya buƙaci zuwa sai ya je yi rubutu sai ya siyar. Aw yaktuba bil ujrati, ko ya rubuta littafi ya siyar. Sai mutum ya ɗauki alari ko kuma wani littafi sai ya rubuta shi da rubutu mai kyau, sai ya je ya kasa, da wani ya gani sai ya siya, sai ya bashi kuɗi. Ko kuma ya je ya karɓi rubutun wani ya rubuta man littafi sai ya biya shi. Ai ma'adawa musawabi ukhrawi, tare da kuma in kai wannan abin da yasa Shehu Tijjani yake kwadaitawa da wannan, tare da lada na kuma na lahira, wanda duk yake rubutu na littattafan addini a biya shi, kamar da malaman mu ke rubuta Qur'ani. To har yanzu wanda duk zai je i kai Qur'ani a ɗabba'a ya ka kasuwa a siyar, yana cin riba, to yana da lada na lahira saboda Qur'ani da yake rubutawa. Haka kuma in ilimi ne ma na rayuwa, duk ana son masu yin Wato publishing company, su yi publishing company kuma su yi littattafai kuma su buga su sayar don amfani ilimi na 'ya'yan musulmi. In dai don 'ya'yan musulmi kai abu, to insha Allahu kana da lada na lahira bayan wannan riba da ka ci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To shi wannan, subhanallah, ba ni wannan ba littafin ma na ɗauko ba. Shi wannan wato wannan risala da Shehu Atiku ya rubuta ta, wadda muka gabatar da ita a wancan makon, ita ce Tambihun Nubaha, faɗakar da masu hankali, liyalla yaktaru bi aqwali sufaha, dan kada a ruɗe su da maganganun wato wawaye. To saboda haka muka shi da kansa ya gabatar da wannan risala, kuma wannan risala ta yi raddi ne. Da ya tashi raddin kuma ya kasance raddin nan ya yi ta mai ciki biyu ne, ya kasa ta gida biyu. Wato raddin farko ya yi shi raddi ne nazari, ma'ana ba ya kawo hujjoji ne na tunani wanda zai gamsar da kai kafin ma ya maka wata magana ta ilimi. Kaso na biyu kuma na wannan risalar ya rubuta ta ne wato raddi ne ilimi kuma, ma'ana ya ɗauko jauharar wato wannan kalmar ya abinda malamai suka ce a kanta. To a kaso na farko abin da ya fara shi shine wa sallallahu wa sallama alal Mustafa alhadil karim, wato wa ala alihi wa sahbihi, wa ala alihi wa sahbihi zawil fakhri as-samim, wa radiyallahu an sayyidina wa maulana al-qudum al-maktum wal gawth al-ma'lum sayyidina Ahmad bin Muhammad at-Tijani, wa an sa'ir ashabihi zawil qurbi wat tadani. Wa ba'd, ya ce bayan haka, fa hadhihi risalatin, wannan wasiƙa ce, katabtuha, da na rubuta ta, tanbihan linnubaha, wato domin faɗakarwa ga wato ga masu hankali, fi sa'ir anha'i Ifriqiya, a cikin wato tarsashin yankuna na Afirka, minal muslimina, na daga musulmai, wa khususan ikhwanuna, wato musamman ma 'yan uwanmu almutamassikina bi tariqatil ahmadiyya, wanda suke riko da ɗariƙar nan ta Shehu Ahmadu Tijani. La'anni waqafta ala ma katabahu man yaz'umu annahu za'imun lil muslimina, don na tsaya na karanta wani abu wanda wani mutum da yake riya shi jagora ne na musulmi fi kafati Nigeria, a dukkanin Nigeria. Kataba fi ba'dil majallat, ya rubuta a cikin wato shashin wato majallu, wato akwai majalla ta Jama'atu Nasrul Islam da take fitowa a wannan lokaci, tana fitowa, to shi yayi magana a cikinta. Waƙala, yace inna tijaniyina, cewa tijaniyawa ma zalu, basu gushe ba, fi sabbin nabi sallallahu alaihi wasallam, yace muna taba martaba annabi, muna jingina maka kalma ta zagi, منذ aksara min 160 sana, fiye da shekara 160, aikin tijanawa kenan ya faɗa. Fi masajidihim, a masallatansu, litilawatihim salatil musammati bi jawharatil kamali, yace saboda suna karanta wannan salati da ake ambatansa jawharatul kamal. Yace to duk wanda ya karanta wannan salatin ya zagi annabi, haka ya faɗa. Li'anna fiha lafzatil asqam, domin a cikinta akwai wato lafazin asqam, za'iman, yana mai riya, an hadhihi kalima, cewa wannan kalma sabbin zagi ne, li'annahu wasfun linnabi sallallahu alaihi wasallama, domin cewa wato siffanta annabi sallallahu alaihi wasallama ne, bi annahu amrad khalqillahi, cewa shi yafi da halitta Allah yin jiya da rashin lafiya, awil akhas, ko kuma wato mafi kaskanci ne daga cikin halitta ma. Wal asqamu bi ma'anal akhas gairu warid. Shi yanda malam ya faɗa, wancan malami sai ya ce to asqamu da ma'anar mafi kaskanci ba mu gan shi ba, bai zo a ligga ba. Wa amma in hamalna hadhihi lafza bi ma'anar marad, Amma in mun ɗauki wannan kalma da ma'anar jiya, falaita zalika bisabbin, wannan ai ba zagi ba ne, wala tanqisin, ba ma tauyewa ba ne, fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa fi haƙƙi ghairihi min al-anbiya'i, da kuma haƙƙin waninsa na daga annaba, li qaulihi alaihi salatu wassalam: ashaddun nasi bala'an, mafi tsananin wato mutane bala'i, al'anbiya wa annaba, fal amsalu thumma al amsalu, sai wanda ya fi su kama, sai wanda wato yake mafi kamantawa, sai mafi kamantawa. To ka gani, kuma ma akwai hadisin da ya ce ana haɗa zazzaɓin mutum uku a ɗora masa. Ai ya faɗa ce ni in zan yi zazzaɓi ba irin naku nake ba, ninnin kamun shi ake na mutane. Ka gani, kaga kalmar amrada a nan ta fito, in jiya ce ya fi kowa yin jiya. Wali anna Allah ta'ala wasafa ba'd anbiya'ihi bisaqim, annabi ma ya siffanta ma ɗaya daga cikin annabawansa da wato majiyaci. Qala fi haqqi sayyidina Yunus, ya faɗa a haƙƙin annabi Yunusa: fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim, sai muka je hoshi sararin ƙasa yana cikin wato jiya. To ma'ana kaga jiya ba ƙasƙanci ba ne, don Allah baya kusatar da ƙasƙanci zuwa ga annabawansa, ila gairi zalika. Fahina izin, a yayin nan, na tazakkaru, sai mu tuna, anna zalika za'ima, cewa wannan jagora, laysa lahu nasibin, wato jagoran mutanensa, ba jagoran musulmi ba ne, ba shi da rabo fi ilmil aqaidi, a cikin ilimi na aqidu. Iz law kana lahu ilmun lidhalika, danda yana da ilimin wannan, la'alima anna wasfal anbiya'i bil maradi, cewa siffanta annabawa da jiya, laysa tanqisan, wato ba tauyewa ba ne, li annahu minal muqarrari, domin ya tabbata fi kutubul aqaid sigar, a cikin ƙananan littattafai na aqidu, minha, daga gare ta, fadlan minal kibar, ballantana ma na manya, annahu yajuzu fi haqqil anbiya'i, a cikin wato koda a cikin wato hayatul islam din ma za ya juzu fi haqqir rusuli, a ciki an kawo ya juzu fi haqqil rusuli, an kawo wato rashin lafiya, fi haqqil anbiya'i wal mursalina. Sai ya ce fi haqqil anbiya'i ma huwa min al a'radi, wato abin da yake mai bijirowa, ma'ana abin da za a iya ganin sa, za a ga mutum a cikin sa yanzu, in an jima a ga mutum baya cikin sa, kamar fushi yana cikin arab, in an jima ka ga mutum yana cikin farin ciki. To haka ciwo yake, goban ka dawo sai ga mutum kuma ya warware. Su ne a arab albashariya, abubuwa masu bijirowa na mutum, allati tu'addi ila naqsin maratibi al'aliya, wadda take kaiwa zuwa ga tauye martaba su madaukakiya, kan naumi, kamar bacci, wal akali, da ci, wal bai'i, wato da ciniki, wato siye, wato bai'i siyarwa, wa shira'i, da siya, wal maradi, wato da rashin lafiya, gairil ama, amma banda makanta, babu annabi makaho, domin tawaya ce a halitta, wal baras, babu annabi mai albaras, wal jizami, ba annabi mai kuturta, duka wannan tawaya ce, wal araji, ba annabi gurgu, shi ma duk wannan wato tawaya ce. Sai ce wa ha auladi na sigar, ice a gashi nan ma ƴaƴanmu ƙanana ya ƙara'una haza awwal ibtida'ihim, tun farkon fara wasu suna faɗan wannan a cikin karatunsu. Fa kaifa yajhal hadha za'im, to wai akai wannan jagora ya jahilci hadhihi al-aqida, wannan aqida allati ya alamu hal gilmanu, wanda yara ma sun san ta. Uzu billahi min damsil basirati, muna neman tsari daga shafewar basira. Kaga wannan fa hujja ce wato nazariya, ba hujja ce wadda take wato ma ilmiya ba. Yace yara ma sun san wannan. To kan ai abin fa na yana da yawa. To a dai wannan munasabar, abubuwa da suka faru a irin waɗannan abubuwa na wannan zamani, wannan abubuwa da suka faru a wannan zamani, hakika abubuwa ne da 'yan Tijjaniya na yanzu ya kamata su duba waɗannan abubuwa. Mun so a ce akwai waɗanda suka ga abin da idonsu kuma suka rubuta abin da alƙalaminsu. An yi abubuwa a ƙasar nan wato ga 'yan Tijjaniya, kuma yanzu ya kamata a faɗi wannan. Da yawa mu 'yan Tijjaniya daga cikinmu ba su sani ba, kuma wato iyaye da kakanni Sun sha wahala wurin tsayuwa su ga wannan sha'ani ba a gurgunta shi ba, har ɗariƙa ta kai matsayin yanzu in kaga ta gurgunta sai dai waɗanda suke cikinta ne suka gurgunta ta, amma ba na waje ba, na waje ba zai iya ba. Amma a wannan zamanin ana da ƙarfi a kan 'yan Tijjaniya wanda za a iya mana wani abu, amma ba a iya ba saboda ƙarfin hali na shehunnai da malamai na wannan zamani. Wato abu ne da ya kamata a zauna amma karanta shi jama'a su sani inda akwai a littafi. To mu ma sai tsinta muka dinga yi a bakin waɗanda aka yi a gabansu, kuma su ma yanzu gashi babu su, ba sa nan. Wannan jagora ya yi rubuce-rubuce, wasu a rasa'il, wasu kuma a mujallu kamar yadda shi Atiku ya kawo yanzu, kuma wasu a cikin wa'azozinsa, kuma ya yi amfani da waɗannan abubuwan a wannan lokacin a sifarsa ta shi yana so ya yi gyara ne, ba shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, a'a, shi yana da awar shi ɗan ɗariƙa ne, don ba zai iya fitowa a wannan zamanin ya ce ɗariƙa ba daidai ba ce. Sai ya ci moriyar kujerarsa da yake kai ta alƙalin alƙalai, sai ya ce shi yana so ya kawo gyara, tunda a wannan lokacin kujerar yanzu babu ita, sai kujerar chief joji, sai alƙalin babbar kotun shari'a. Amma tunda tsarin gwamnatin ƙasar ma ba irin na wannan lokacin ba ne, shi ma nan kujerar tasa babu ita yanzu. Yana da ƙarfi da iko akan komai na addini, ya sa hannu a ciki kuma ya ba da shawara ga firimiya a wannan lokacin, kuma a canza abin da ƙarfi da yaji, ko da abin wato daidai ne kamar ɗariƙun nan namu. Ya yi magana akan tarbiyatul azkar, ya yi magana akan ƙabalu, har ƙabalu fa a sannan 'yan Tijaniya ike yaƙa da ita, so suke yin ta. Sannan ya yi magana akan wato ita wannan abu na johara na askam, ya yi magana akan zikiri da ake da'ira ana yi, zakirai suna yi, kuma kowanne an ɗau malamanmu sun ɗau mataki wanda sai da ta kai an gayyaci dukkanin shehunnan da suke ƙasar nan tamu, an kirawo su kan cewa su je fadar sarkin musulmi, ana neman su kan wannan su amsa. Idan ba su ƙwaci kansu sun amsa dalilan yin waɗannan abubuwa ba, to lallai gwamnati za ta ɗau matakin hana waɗannan abubuwan, kuma duk wanda ya yi shi za a kama shi a ɗaure shi, ba zai sake fita ba. Wanda an yi waɗannan abubuwa a wannan ƙasar, kuma shehunanmu suka tinkari wannan abu. Babu daga inda a ƙasar nan shehunai ba su je ba. Tun daga lardin Sokoto akwai wanda ya wakilci Tijjanawa. Ba wai in an faɗi mutum ana nufin shi kaɗai ne a wurin ba. Shehunanmu ne suke taruwa a gari sai su ce sun zaɓuwa ne ya wakilce su. Akwai wanda ake cewa da shi Shehu Malam Babi Sokoto, sai ya wakilci lardin Sokoto, don ana ganin a ƙasar Sokoto a wannan zamanin ba wanda ya kai shi ilimi. In ka ce a ƙasar Hausa ma a sannan ba kai ƙarya ba. Akwai nan lardinmu na Kano wanda Shehu Malam Tijjani radiyallahu anhu ya je ya wakilci mutane daga nan Kano. Shehu Atiku ya ce shi, suka ce Shehu Atiku ya je, ya ce ba zai je ba. Ya ce Shehu Malam Tijjani ya je ya wakilce su. Ya ce ni ba za ni ba, tunda suna gabatar da Shehu Atiku akan kowane irin. Lardin Borno akwai Shehu Abubakar Almiskin, yana alƙalin alƙalai a wannan lokaci, ya wakilci lardin Borno. Akwai lardin Bidda, akwai Shehu Sha'ibu Kenci, yana alƙalin alƙalai na wannan na lardin a wannan lokacin. Irin su Shehu Ahmadu Rufa'i da suke can ƙasar Bukene, ko ina sai da aka samu waɗanda suka zo suka wakilci 'yan ɗariƙa don su kare su kan abubuwan da aka yi. Wanda ta kai a wannan lokacin a ƙasar Sokoto ana kama 'yan ɗariƙa a ɗaure. Akwai maganar taba ma, an ce taba ba haramun ba ce, Shehu Tijjani ya haramta shan taba. Abubuwan suna da yawa wanda aka je har ƙasar Sokoto aka yi wannan fafatawar a nan wurin, wanda malamanmu ma aka ce Shehu Malam Tijjani ya ce su yi shiru. Gaba ɗaya aka yi wannan bugawar da shi aka yi, kuma ya kayar da su a wannan lokaci. Sun yi magana kan tarbiyyatul azkari. Shehu Malam Tijjani ya ce ai ba Tijjaniya ce take, duk ɗariƙu ma suna yi, tunda shi wannan alƙalin alƙalin a wannan lokacin shi ba ƙadire ne a wannan matsayin yake. Saboda haka sai ya ce Shehu Usmani ya yi tarbiyyatul azkari, ya tarbiyyantar da almajiransa.
Ya kawo masa ma littafi, ina ga ko Kanzul Auladuwar Zarari ne ya kawo, don a ciki dai Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗi tarbiyatul azkar da adadin kwanakin da yana yi. Ya kuma sa ma Abdullahi, Shehu Abdullahi Gwandu ya yi, ya saka Shehu Muhammadu Bello har kwanakin da kowa iya ya faɗa. Har shi wannan alƙalin alƙalai ya ce wannan littafin da ka faɗa ba mu san shi ba, babu shi. Shehu Abubakar Almiskin da ya zo daga lardin Borno a wannan lokaci ya ce ni ma ina da littafin, a bani kuɗin jirgi yanzu in je in ɗauko in kawo. Wanda yake ba mu wannan labarin malam nawa ne, da shi aka yana wurin, ya shiga fadar Shehu Man Tijjani da zai shiga da almajirai, kowa ya zo da almajiransa sai a bar su a waje, sai a ce wakilai su shiga. Sai ya ce da zai shiga sai ya kama hannu na zo mu shiga. Da yake dama haka yake yi da shi, in dai za a ce kan kowa ya shiga sai har Shehu Ibrahim ma ya taɓa cewa zo mu je unguwa, ya kira Shehu Man Tijjani, aka ce kowa ya zauna, kar kowa ya bi mu a Nijar. Ana buɗe, Shehu Man Tijjani yana zuwa sai ya buɗe wa Shehu Ibrahim gidan gaban mota, sai ya shiga, sai ya rufe, sai ya buɗe ƙyaure, sai ya ce lawan shiga mota, sai ya shiga, sai ya buɗe ɗaya gefen shi sai ya shiga. Yace mu uku kawai muka tafi unguwar. To wannan yana yawan yin irin wani, duk inda aka ce shi kaɗai zai shiga, in suna tare su biyu za su shiga. To sai ya ce a gabansa, ya ce da tsoho a wurin yana zaune, malami ne, bai faɗi sunansa bai ce ba ya da ido, ba ya daina gani, ya tsufa. Sai ya ja riga alƙalin alƙalai ya ce zauna, mun san shi, littafin Shehu Ɗan Fodiyo ne. Ya ce har aka yi wannan aka gama, muka fito, Malam Babi Sakkwato ya fito yana rungume Shehu Malam Tijjani, yana cewa ba dan wannan matashin yaro ba da ya wannan yara da sun ci mana mutunci kaza kaza ne. Malami ne, to shi bai san magudi ba, mutumin kirki ne, salihi ne, kuma shi ba matashi ba ne, ya haifi Shehu Malam Tijjani ma. Shi kuma matashi ne, dan zamani ne. Saboda haka ya biyo musu ta yanda suke so. Saboda haka sai suka yi dabara, sai suka ce a Kaduna za a sake haɗuwa, aka kira mutane, shegune suka sake haɗuwa wanda suka fi wa'ancan yawa. Sai suka yi dabara, magudin nan da ake, sai suka rubuta bayanin bayan taro kafin a je a buga. Da aka zo wurin taron sai suka karanta bayanin bayan taro, suka ce ai shi kenan yan ɗariƙa ba daidai suke ba, dole ne su daina wannan abubuwa, babu shi a addini kaza kaza, don haka an kayar da su. Wanda ake ta hayan, wanda kusan faduwar wannan gwamnati da sauransu ta faru ne saboda wannan abubuwa. Dan an ce za a zo a kakkama su, ba su da wata hujja. Kissar tana da tsayi, sai a rubuta littafi akan abubuwan da almajirai suka sha da shehunai a wannan zamanin, da waɗanda suka gudo tun daga Sokoto ko takalmi ba ba kafarsu har Kano suka zo gudun hijira. Suna nan da yawa, suna nan da yawa su waɗanda suka gudo nan gudun hijira da akwai irin za a kila Aliyu mawaƙin nan, mutum mutanen Sokoto ne, duk irin wannan gudun ya kasu nan dan kawai su zauna su suna son Shehu Tijjani, suna wazifa. To yanzu kana Batijjani, masoyin Shehu Tijjani, in ka ga wani lokacin an ɗauko zagi za a yi wa Shehu Tijjani, sai an jingina shi da wani almajiri ne aikata kaza. Su kawai fa dan su yi wazifa su zauna, suka gudo daga Sokoto da ƙafafu. Ga su Ahmadu Ƙwaya nan, duk irin su ga su nan. Su tun ma rigima farko ma ta sarkin musulmi ta farko waccan ta zamanin Abdullahi Bayero, shi tun wannan ne ya gudo suka dana. Gudun hijirar daga Sokoto ba sau ɗaya kai. Ya rage kwana 2 a zo a kama shehunan mu a je a ɗaɗɗaure su, duk Allah ya karkashe su. Amma kowa sai da ya daina bacci, kuma lamari faira ta zo ta kwarara, arziki ya kwarara, almajirai ka samu fatahi. Saboda haka kar a yi wasa, a dage. Wannan mutum shine ainihin rabuwar kan wato musulmi a Najeriya. Musulmi kansu ba a rabe yake ba kafin zuwansu, shi ya raba kan musulmi. Don wani ya taɓa gaya min mai irin aƙidar su, yace ai dama mun zo mun da ku da rabuwar kanku, mu muka sa ma kanku ya haɗe. Yake gaya mun, mun zo mun da Madabawa da Salgawa suna faɗa. Yace ma ai ba rabuwar kai muka yi ba, wannan fahimta ce ta fiƙihu, ba ta aƙida ba ce. Na ce baka san Madabawa da Salgawa duk Tijjanawa ba ne?
Na ce ai da 'yan Madabo da 'yan Salga, babban malami na Madabo Batijaniya ne, Malam Salga Batijaniya, kuma har yau haka ne. Na ce wannan rigimar da ka ji an yi fa ta fiƙihu ce, sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka shekara, kabali da sadalu, ko da yi wa mamaci addu'a, an je makabarta da waye, duk da sauransu. Shi ne aka yi ta wannan saɓani, harkar ibada ce. Na ce kuma ko a zamanin ayin matal mazahibi sai su Imamu Maliku su, amma har kashe-kashe an yi akan wannan kan musulmi baya rabuwa don wannan. Amma ba wanda ya taɓa zagin Shehu Tijjani a Kano kafin zuwan waɗannan mutane. Ba wani ƙadire da zai iya zagin Shehu Tijjani, ba wani Batijjani da zai iya zagin Sidi Abdulkadir, ba wanda yake kuma ganin cewa ɗaya ba musulmi ba ne. Amma musulmi ya dubi wani banda yake musulmi ya ce man muƙirki ne shi, ba a taɓa ba kafin zuwan wannan alƙalin alƙalan. Shi ya kawo wannan Najeriya. Kuma ya kamata 'yan ɗariƙa su tashi tsaye su gyara waɗannan abin da ke tsakanin su, gyara tafiyarsu. Idan suka gyara tafiyarsu, suka bi hanyar ta Shehu Tijjani yake kira a kanta, aka koma kan tsarin waɗannan mutane da suka cece mu, ba a karya mu ba, suka tsallako da mu yanzu nan, to muka koma kan hanyarsu, mu ma za mu taimaki waɗanda za su zo nan gaba, kuma mu taimaki kanmu. Allah ka sa mu dace. Ya kamata lallai a samu waɗanda suka rubuta wannan abun. An yi shi da yawa a ƙasar nan, su rubuta waɗanda suke, na san da wuya waɗanda aka yi abun tare da su in sun saura babu su yanzu, sai dai waɗanda suka ji daga bakinsu. Allah ya sa mu dace. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Allah ya ƙara wa shehunanmu daraja. Allah ya ƙara musu yadda wurin Ubangiji. Allah ka ba mu albarkacinsu, ka ba mu muhabbarsu, ka ba mu tsayuwa a tafarkinsu. Fatiha salatul Fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Salatan taftahuna biha abwab ar-ridha wat taysir wa tughliqu biha bab ash-sharr wat ta'sir wa takununa biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.